Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 13. Kar ku manta da like, comment and gode. Zama kawai ne na haɗe kai da gwiwa. Ina rera masa kuka kamar marainiya. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun ina yi a hankali har na fara da ƙarfi. Jin ya rungume ni ta baya kawai kukan nawa ya ƙara sauti. Faɗa min me kike so yanzu? Ina ci gaba da kukan na ce gida. To ya isa haka, zan kai ki insha Allah. Zan nemi izini a wajen aikina. Kai na gyaɗa masa. Amma yarinyar nan Allah ya shirya ki. Me na yi? Na faɗa ina tura masa baki. Baki nemi mama ba, kin nemi best ɗinki. Murmushi ne na ce ai ita mama koyaushe muna tare. Kamanya ya faɗa yana kallo na. Best na tare da ita. Na san ba za ta bar ta cikin damuwa ba. Sannan ga ya Ahmad. Haɗe rai ya kafin ya ce, sau nawa zan ce miki kan na ƙara jin sunan mutumin nan a bakin ki? Duk da zuciyarta babu daɗi. Sai da na yi dariya. Ba komai fa tsakanina da shi. Na faɗa ma. Ganin yadda ya haɗiye rai ne yasa na ce Allah ka rage kishi ƙauna. Bai ce komai ba, ya koma kan gado ya zauna. Dawowa ne kusa da shi na ce, yanzu yaushe za mu tafi gidan? Za mu je sun ai. Tunda ta tashi take kuka. Yarinya kawai take kalla. Sai ta ƙara fashewa da kuka. An yi tabbayar duniya kuma ta ƙi magana. Ko da dakto ya zo duba ta, babu wata matsala, sallama kawai ya basu. Yarinyar ya zo ɗauka. Da sauri ta ɗauke ta, tana hararsa da kumburarrun idanunta. Wannan ɗin 'yar amana ce. Ka yi haƙuri, uwarta ba ta son allura. Da haka ba za ka mata ba. Shi dakto murmushi ya kawai. Ya ce dama zan ƙara ganin fine girl ɗin ne, amma ba allura zan mata ba. Sai lokacin ta bari ya ɗauke ta. Ganin yadda duk su mamma suke kallon ta ne, ya sa ta yi ƙasa da kanta. A taƙaice dai kukan rashin shashinta take a kusa da ita. Mama ita ce za ta zauna da ita. Bayan sun dawo gida a daren, baban bebi ya yi mata huɗuba. Ya Hanif, dama ina son magana da kai don Allah akan sunan da za a saka wa bebi. Na riga na yi wa yarinya ta huɗuba da sunan da ya dace. Yana faɗa ya bar mata ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanif, anya ka so wa kanka zaman lafiya kuwa? Biyo sa ta yi. A hankali tana kiran sunansa. Cikin shan ƙamshi yake kallonta. Jikin ne? Wane irin jiki? Ina maka magana akan sunan yarinya ta. Kana cewa ka sa mata sunan da ya dace. Wane suna ne ya dace da ita bayan? Katse ta yi. Kin ga dan Allah ki haƙuri, ki je ki zauna ki huta madam. Mamaki, takaici da bakin ciki duk suka hana ta magana a lokacin. Sai bayansa ta bi da kallo kawai. Ashe za a yi yaƙin da ba a taɓa yin sa ba a gidan nan. Lallai ka shirya yin fito na fito da Sadiya Abdullahi wallahi. A zaune suke suna wa junansu wani sassanyen kallo, wanda duk wanda ya ga yadda suke kallon ya san sun nutse sosai a cikin ƙaunar junansu. Gajiya ta yi da irin kallon da yake mata, dole ya sa ta yi ƙasa da idonta. Lovely, ta ja sunan sosai tana marairaice masa. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Only, ban san ta ya zan fara tunanin rayuwa babu ke ba. Wallahi ina son ki sosai, fiye da yadda tunani zai kawo a rai. Murmushi ta masa, ka kwantar da hankalinka Lovely. Babu abin da zai faru insha Allah sai alkhairi. Bai ce komai ba, kawai yayi murmushi. Yana jin wani masifaffen ƙaunarta. Tana ratsa bargo da jijiyarta. Hira suka ci gaba da yi mai daɗi, wacce kai kana jin yadda suke tattaunawa, zaka san yadda masoya biyun suke bala'in son junansu. Hira suke cike da nishaɗi da farin ciki a tare da su. Can da ya kira sunanta, Only na mai can. Ta amsa masa cikin wata kasalalliyar murya, wacce sai da ta ƙara kashe masa jiki. Duba da irin yadda ya sauke wata sassanyar ajiyar zuciya. Kina ganin yara nawa ya kamata a ce mun haifa idan muka yi aure? Sai da ta ɗan yi jim kafin da ce, Yara nawa kake to? Yara nawa kake so to? Kai ranka ya daɗe. Ta maida masa da tambaya. Sai da ya ɗan yi jim kafin ya ce, ni gaskiya ban wani cika son yara ba, saboda bana son hayaniya. Kamar yara biyu ko uku sun isa. An gama ranka ya daɗe. Zaɓinka shine zaɓin Ma'isha. Tsara zaman aurensu suka ci gaba da yi, da yaran da za su haifa, sunayensu da inda za su zauna da karatun yaran da komai. Wayar da ce ta yi ringing. Bulodi ta ga an rubuta da manyan baƙi. Ba tare da ta ɗaga ba ta kalle shi ta ce, special lecturer ya shiga yanzu. Na ga Maryam ta kira ni. Kamar ƙaramin yaro haka ya taɓe fuska, saboda gaskiya bai ji daɗin katse musu hira da aka yi ba. Ayya baby, za mu yi waya anjima. Kuma kaga lecturer ɗin nan ba shi da kirki. Kuma kaga lecturer ɗin nan ba shi da kirki. Sannan test zai yi mana. Ba na son na yi missing.
Shikenan, mu je na taka miki zuwa bakin tiyata ɗin. Suna tafe suna hira irin ta masoyan da suka shaƙu da junansu. Har suka ƙaraso bakin tiyata ɗin. Ya yi mata sallama, ya juya wajen motar sai ya ja ya tafi. Tana ɗaga masa hannu. Sai da ta ga yayi nisa sannan ta juya ta shiga tiyata ɗin. Tana shiga Maryam ta harare ta. "Juliet, ai da kar ki shigo, ki tsaya sai malam ya zo." Ta ƙarasa magana tana hararta. Kafin ta yi magana malamin ya shigo. Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Kafin ya kora ta waje ta yi asarar test. Kallonsa take cikin tsana mai ƙarfi kafin ta ce, "Haidar, wallahi na tsane ka. Ba zan taɓa iya rayuwar aure da kai ba. Tun kwanaki nake faɗa maka haka baka gane ba. Wallahi idan zaka zo ƙofar gidan nan namu sau 1000, kalmata ba za ta taɓa canjawa ba." Tana gama faɗar haka ta juya za ta shiga gida. Ta ji ya riƙo hannunta. Tana juyowa ba ta yi wata wata ba. Ta ɗauke shi da mari. Ta da nuna shi. "This is last one. Kar ka sake ɗora ƙazamin hannunka ko da a jikin hijab ɗina ne, bari a jikina. Idan ba haka ba za ka yi nadama wacce ba ta da iyaka." Zubewa ya yi a ƙasa a gabanta ba tare da ya saki hannun nata ba. Shadda ce gizna a jikinsa faraƙar da ita. Ɗinkin ta zarce, amma hakan bai dame shi ba. Bai ma san da ya zube a gabanta ba. "Ina roƙonki da girman Allah, don girman soyayyar da kike min, ba don halina ba. Kar ki rabu da ni." Hawaye ne ya fara zuba a idanunsa, wanda ya tilasta masa yin shiru. Kallonsa ta yi da wani murmushi a fuskarta. San babu alamun tausayinsa a idanunta. "Waye ya taɓa ce maka ina son ka? Wace soyayya ce haka a tsakaninmu da har kake haɗa ni da girmanta? Haidar, shin za ka iya faɗa min lokacin da ni da bakina na furta maka cewa ina son ka? Kai yanzu kana tunanin akwai mutumin da na tsana a duniya sama da kai? Ka manta duk abin da kai min ta hanyar lalata min jiyata? Kuma saboda yanzu hankalinka ya gushe har kake tunanin cewa zan iya mantawa na faɗa soyayya da kai. Ka yi kuskure, Salim. Idan duk maza sun ƙare a duniyan nan, babu abin da zai saka ni Humaira na faɗa soyayya da kai. Wannan shine last warning ɗin da zan yi maka. Ko da wasa kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba zan yi maka wulaƙancin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba." Tana faɗar haka ta juya ta shige gida. Tana tushe bakinta saboda kar kuka ya kubce mata. Kukan da take ƙoƙarin yi ba wai ta rasa Salim ba ne ko wani abu. Face na tuna irin wulaƙanci da tozarcin da Salim da iyayensa suka yi wa abbanta da kuma ita. Har yanzu ta tuna sai ta ji hawaye sun cika zuciyarta. Duk da ya ji farcin nata bai juyo ba, sai ma murmushi da ya yi kawai. "To ni kuma wace kalar Sadiya ce ban sani a tare da ke ba no? Uwar bebi fa tana ta hana mai gida zaman lafiya da kuka." Mama kanta ta gaji da wannan kukan da take, kuma ta tambaya me aka mata, ta ce babu komai. Ta ya zan faɗa miki mama? Sunan sashi na nake so ya sa wa ‘yata, amma yana cewa ya yi mata huɗuba da sunan da ya dace. Kawai sai ta ƙara saka kuka. Ni kam Halima, idan mutum ya yi hankali yake, amma dai ke na ga alamun ba za ki yi ba. Bakinta kawai ta turo gaba, ta ci kuka, ta ci gaba da kukanta. Kullum cikin yi wa Hanif kuka take da takura masa akan sunan bebi. Sai dai ya ƙi yadda ma ya ba ta haɗin kai. Kullum sai zolayarsa yake, ya maida ta kamar wata kwarkwar. Ta ce ita ko ba komai ya faɗa mata sunan da ya sa wa yarinya, amma ya ƙi. Ƙememe ta ce ba za ta yi taron suna ba. An yi rarrashin sannan ta tubure ba za ta yi ba. Ana gobe suna mama ta zauna da ita. Ta dinga nuna mata abin da take son bata kyauta ba. Tunda mahaifin yarinya yana da halin ɗaukar ɗawainiyar suna, kuma ya ji ya gani, bai kamata a ce ita ta watsa masa da kuma dangi ƙasa a ido ba. Da ƙyar mama ta shawo kanta ta amince za ta yi taron suna. Hankali na gaba ɗaya yana gida. Tunani nake ta ya zan samu waya na yi waya da gida. Kawai na yanke wa kaina. Idan ya yi bacci na ari wayarsa, tunda ya hana ni tawa. Idan ya so sai na kira gida. Wajen ƙarfe 1 na tashi na dare na ja wayarsa da ya jefar a gefe yana bacci. Chatting yake, da alama bacci ya ɗauke shi. Har na ɗauko wayar na cire security ɗin da na ga ya amfani da shi ɗazu. Ina kallon sa ta gefen ido. Ina buɗewa na ga saƙo ya shigo ta WhatsApp. Kamar zan wuce, sai na ga wani saƙo da ya ɗauki hankalina ya shigo. Hoto ne suke shigowa daga wata lamba. An yi saving da Honey. Shiga WhatsApp ɗin ne na shiga chat ɗinsu da ita. Na buɗe hotunan da ta turo. Sakin wayan ne ta faɗi ƙasa da ƙarfi. Ƙarar faɗuwar waya a tiles ne yasa ya farka a baccin da yake. Gani na yi kamar wata statue. Na ƙame dafa da ƙirji.
Bina ya da kallo sannan ya bi ƙasan da kallo. Tashi ya ɗauko wayar ya ga fuskar da ta yi ratsa-ratsa ta faɗi. Gaba ɗaya wayar ta ci screen da sensor. Baki da hankali ne? Me ya kai hannunki kan wayata? Da har kika fasa min ita. Cikin ɗaga murya yake magana. Kana ganin yadda yake magana, za ka san ransa ya yi masifar ɓaci. Ban tanka masa ba, na tashi na shiga toilet. Na zauna. Har yanzu hannuna yana kan ƙirjina. Mamaki, kishi, tashin hankali, fargaba, takaici, baƙin ciki da komai sun haɗar min saboda gaman da na yi. Tun yaushe Khalil ya kasance yana cin amanata da wata wai Honey? To anya ma kuwa da iya ita kaɗai yake cin amanata? Wani tabbacin nake da shi na cewar iya ita kaɗai yake kulawa? Wani kuka ne ya kubce min mai mugun ƙarfi wanda ban san na sake shi ba. Juyowa na yi yana buga ƙofar sakamakon na kulle ta. Amma tana, me ya faru? Kukan me kike? Wani ne ya rasu? Ko mafarki kike yi ne? Duka lokaci ɗaya jero min wannan tambayoyin. Takaici ne ya ƙara ƙume ni, wato shi bai ma san sai wajen asuba sannan na yi alwala na fito yin sallah. Samun sa na yi ya koma bacci abinsa. Kallo ɗaya na yi masa ban yi na biyu ba. Na tayar da sallata. Bayan na idar haka na kuma zama ina kuka. Shi kuwa bai ma tashi sallar ba. Wacce a da zaman da na yi da Khalil na fahimci baya son sallah a kan lokaci. Ni ma kuma ba damuna ta yi ba. Yau ɗin ma dan na rasa ya zan yi ne na tada sallah a kan lokaci. Kukana ne dai ya kuma tashin sa bacci. Saukowa ya zauna a ƙasa ya jawo ni jikinsa. An mata na, ki faɗa min me. Ban bari ya ƙarasa ba. Na janye jikina daga nasa da ƙarfi cikin tsawa na ce, kar ka sake taɓa ni. Ka je wajen Honey ɗin taka da kake tura maka hotunan tsiraicinta ka rungume, amma kar ka sake taɓa ni. Ina faɗar haka kuma sai na sake fashewa da kuka saboda wani kishi da na ji ya sake taso min. Tsam ya tashi ya koma gefen gadon yana murmushi. Mamaki ne ya kama ni. To me abin murmushi kuma? Is it a joke? Na tambayi kaina. Maganarsa ce ta katse min tunani. Dama dan saboda wannan ke ta kuka. Baki buɗe na kalle shi na ce, bai kamata a ce na yi kishi a kanka ba ne? Duk yanda na tsare maka kaina, amma kai ka kasa tsare min kanka. Da auren mu fa shalele, amma kake bibiyar wata. Da me na gaza maka? Ina faɗar haka na sake fashewa da kuka. Murmushi ya sake yi mai sauti ya ce, kika tsare min kanka a ina? Ko kin ɗauka ban san mazajen da kike mu'amala da su a wajen ba bayan ni ba? Duk wasu maza da kika kula na sani, kuma ina da rekod na mu'amalar ki da su da iskancin da kika yi da kowa. Saboda haka kar ki ɓata min rai, ki jawo zaman mu ya daina daɗi. Yanda kika ga wannan abin to ki bar shi haka. Idan ba haka ba baƙin ciki ne zai kashe ki, Sumayya. Kallonsa nake ina mamaki, ji nake kamar a mafarki. Yau Shalele ne ya kira sunana haka. Yau shi yake min gorin iskanci. Idan ma haka ne, waye ya fara ɓata ni? Yau ne yake jinginawa kalmar iskanci. Rufe idona ne na sake buɗewa domin tabbatar da ba mafarki nake ba. Still dai Khalil na gani a gabana. Wannan ya tabbatar min da cewa ba mafarki nake ba. Cikin kuka na ce, amma Shalele, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka yaudari zuciyata. Da auren namu kake bin wata mace. Ba zan taɓa yafe maka wannan zaluncin da ka yi min. Taurari na ji sun gifta min ta idanuna. Can kuma sai wani raɗaɗi da na ji ya ziyarci kuncina. Da mamakin me ya faru na ɗago ina kallon Khalil. Ganin sa na yi a tsaye a kaina. Yana nuna ni. You have to be very careful. Ya kamata ki san da wa kike magana. Ni mijinki ne, kuma na gaba da ke. Kar ki sake gigin faɗa min maganar banza. Ni za ki ce wa azzalumi? An faɗa min azzalumi. Ai zalunta ta kai. Kada ke ni kuma ka hana ni ku. Maruka biyu ne suka sake ziyartar kuncina. Ƙarfin marin sai da ya saka na zube a ƙasa. Khalil ya saba mari na tun muna soyayya, amma bai taɓa yi min marin da ya kai wannan ba. Wasan da nake miki da kuma sake mikin da nake ya sa kika raina ni har kike iya faɗa min maganar banza. To wallahi sai na gyara miki zama a gidan nan. Yana gama faɗar haka ya shige ban ɗaki ya banni a wajen. Dafa da fuska. Hawaye ma sun daina zubo min. Yaya Hanif ne ya shigo ɗakin Bes a daren ana gobe suna. Zama ya kusa da ita. Ta juya masa baya tana tura baki.
Don har ga Allah burin ta saka wa bebin sunan sashen ta. Amma Yaya Hanif ya ƙi amincewa. Me yasa zai yi mata haka? Ranta duka ɓace yake. Rungumota ta baya ya raɗa mata a kunne. "Allah ya raya mana Little Sumayya." Waigowa ta yi da sauri cikin mamaki ta ce, "Ban fahimta ba lau." Murmushi ya ce, "Ina magana ne akan bebinmu da ta ci sunan sashenmu." Da wani irin mugun sauri ta rungume shi tana dariya da hawayen farin ciki a lokaci guda. To masu saurare za.